Naka, kai da a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya, ka aje naka takwan. Idan ka aje naka, sannan baya gare ka ba za ta buwaya ba, inda duk ɗan ta'addan da arewacin Najeriya bayan ka yake fa, ka sani. Kai ne shugaba, ba wani, kai ka faɗa fa, kuma kai da kan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulmi, da fatan kun tashi lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne Muhammadu Kabiru Maniya, ina yi muku barka da safiya. Ya Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu yini lafiya. Kuma ina wa al'ummar musulmi fatan alheri a duk inda suke. Ya Allah Ubangiji ka sa mu yini lafiya, alheran da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Allah ka rufa mana asiri, ka taimake mu akan ayyukanmu na alheri. Amma ba'ad, ina son in isar da wani takaitaccen bayani ga al'ummar musulmi da a cikin faɗin duniya dangance da wannan banza da ya rasa abin da zai faɗa ma a cikin faɗin duniya, yana ta kame-kame da sauransu. Wai shi wannan bayanai da yake ta saki na akan wasu 'yan uwa da sauran al'ummar musulmi duka, yana wani da saboda hassada da ƙiyayya, har ya rasa abin da zai faɗa ma yana ta kame-kame, wannan kaza, wannan kaza. Shin shi wanda yake tambayar shi wannan bayanan sirri da waɗansu ƙarayyaki da yake ta isarwa, shin to shi wani amfani ne za a yi mashi? Wannan magunguna da yake wani amfani ne suke yi mashi? In akwai wani takaitaccen bayani da yake so ya isar, shi wanda yake son ya bashi wannan bayani, to bai zuwa ya kawo shi inda muke? Ya zo ya kawo shi inda muke mana. Ko kuma waɗanda yake ta ambata wane kaza, wane kaza, daga cikinsu inda ya san inda suke, je ya kamo wani ya kawo ma gwamnati, ita da yake son ya sanar ma cewa ai 'yan ta'adda ne mu, menene menene da sauransu. To bai jiya ya kama mu ya kai ma gwamnati mu, inda yana ganin kamar shi, kamar gwamnati ta ba ta iya aiwatar da wasu abubuwa waɗanda yake so ya aiwatar, ko shi ya je ya aiwatar da abun da yake so ya aiwatar. Amma yana ta ɗumamuwa barkatai, abu dai sai a hankali gashi nan. Mu abun da muke so da kai, ka cire hassada, ka cire adawa. Mu ba za ka iya ja da mu ba, saboda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya hihita mu, ya muna bambanci ma da kai, lamarinmu ba ɗaya da kai ba. Don saboda haka, yanda ka san ba uwanmu guda da kai ba, ubanmu guda da kai ba, to a haka ba da za mu zama ɗaya da kai da ikon Allah. Mu ba za ka iya da mu wallahi. Idan ka ja da mu, komi ta daɗe taka za ta yi ƙasa, insha Allah. Ƙarshen alewa ƙasa, kuma komi nisan jifa ƙasa za ta faɗo, insha Allahu. Don saboda haka wannan kana wahalar da bakinka ne a kawai a banza, ka yi haƙuri ma, ba abun da ɗuminka zai amfana maka, ka yi haƙuri. Kai kana ta faɗin menene menene, 'yan ta'adda ne mu, muna da makamai kaza kaza. Wannan bindiga wanda kake riƙe, uwarka ce kake riƙe ko ƙanuwar tsohuwarka ce? Eh, kai baka ma jin kunya ka hito da bindiga a gabanka kana shaida wa duniya wai akwai waɗansu 'yan ta'adda kaza kaza. Kai wannan ma ai abun kunya ne ma gare ka wallahi. Abun kunya ne gare ka. Saboda haka kai sannan ka aje naka, ka aje naka, ka hannunta ma hukuma su, sannan sai ka isar ma da hukuma saƙon cewa akwai waɗansu kaza kaza da sauransu waɗanda ba su ba da nasu ba, sannan za a yi amfani da maganarka. Amma yanzu wannan karatun bayan littafi ne kana yi. Eh, wannan magana taka ba ta da tasiri, ba ta da tasiri. Kai ka zo kana riƙe rungume da bindiga, ainihi ma bindigan nan ta jami'an tsaro ne waɗanda ka kashe, ka ɗauko, ita ce kake riƙe kuma kana hitowa kana nuna ma duniya cewa wai akwai 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Makamin nan da kake riƙe na jami'an tsaro ne fa, ka sani.
Nasu ne da ka kashe su, ka ɗauko kuma kana riƙe kana shaida ma duniya wai akwai wasu 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hi ka a faɗin duniya ma? Kai da ka je ka tare mota hanyar Sabon Birni, a mata ciki da cikannansu da 'yan jarirai da sauransu duka. Kun ka babbaka ma motar nan wuta suna ciki har suka mutu, mata ma ba maza ba. A cikin yaƙi ma na faɗin duniya a baki ɗaya, tun ma mutanen dori ma masu yaƙi da fa'ida waɗanda suka san inda yaƙi ya fuskanta, akwai wanda ka ji wanda ya je wurin yaƙi ya kashe mace? Amma kai me abba kai ba a duniya? Ka kashe mata, ka ci mata cikin masallaci, kai ba abin da ba kai ba a faɗin duniya. Kuma yanzu saboda baka san kunya ba, wai haka fito kana wani magunguna kana cewa wai akwai wasu 'yan ta'adda miye miye, 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hi ka? Kai ka ambata ma kanka cewa kai a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya maso yamma. Kai ka faɗi haka. To ashe akwai wasu 'yan ta'adda bancin kai? Kai fa ne oga, ba wani sai kai arewacin Najeriya. To ya za ka hito kuma kana wannan magunguna na banza? Mu ba wani hassada, ba wani abun nan. Idan ka yi niyyar tuba, ka tuba, ka bi gwamnati a zauna lafiya. Alhamdulillahi, mu duk wanda ke son ya zauna lafiya muna goyon baya. Mu ba mu hassada, ba hassada ba ne. Mu wannan hassada ce tsakaninmu da kai, kuma bai dace ba ka jawo wannan, ka jawo wannan. Ka tsaya kawai ƙafarka guda, idan muka je wurinka mu yi da kai. Idan ka same mu kuma ka yi da mu yanda aka saba. Amma wannan jaye-jaye da kana yi ba wani tasiri gare shi. To ya ne kana so? To ka ce ma gwamnati ta baka dama mana, ka riƙiƙe hanya daga can, ka san inda muke. Ka riƙiƙe hanya ka isko mu, sai ka isar da abin da kake so a isar maka, ba ma sai ka sa wani ba. Amma ka koma kana ɓaɓatu wanda ba shi ne ba, sai ka je ka gama cin karuwanka, ka koma gehe ka je ka yi tsaye kana ɗumamuwanka na banza, kana wannan. To me ɗuminka zai amfana ma a faɗin duniya? Kana wahalar da yawun bakinka ne. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri wallahi, wallahi ba mai iyawa da yin Allah. Allah Ubangiji yanda ya aje kayan shi sai ya so yaka juya abin shi. Mu duk abin da mutum zai yi a duniya, wallahi ba yin shi ba ne, yin Allah ne mahaliccin mu. Yanda mutum bai san ranar da aka halicce mu ba, bai san ranar da kuma za mu koma ba. Don saboda haka mutum ba zai iya mana wani abu ba. Inda mutum na iya aiwatar da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yarda ba, billahi allazi da yanzu kai ma ka tabbata da yanzu ni ba ni. Don a tarko na duniya ba wanda ba ku haɗa mun. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala tsallakar da ni. Kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Na gode ma Allah, na gode ma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina ƙara jaddada godiyata a gare shi. Ni wallahi ba za ka iya da mu ba. Alƙur'an ba za ka iya da mu ba. Ka yi hankali, maganarka ba da tasiri a kanmu, kuma ka ci gaba da yi. Ka ci gaba da yi. Kuma duk wanda ka san inda yake, in kana iyawa, ka je ka yaƙe shi mana, ko ka je ka kamo shi. Amma ni ina baka shawara, kamin ka faɗi wani da sauransu kana wani ɗumamuwa, kai ka aje naka, kai da a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya, ka aje naka takwan. Idan ka aje naka, sannan baya gare ka ba za ta buwaya ba. Inda duk ɗan ta'addan da arewacin Najeriya bayan ka yake fa, ka sani. Kai ne shugaba, ba wani, kai ka faɗa fa. Kuma kai da kanka ka san akwai waɗanda na hi ka fa, ka sani. Kuma ka san baka iyawa kaka sayan ma kanka wannan suna. Yanzu ka je, kai ba ka ma jin kunya ka buɗe baki ka ce akwai wasu 'yan ta'adda, ai kai bancin kai. Kai da oga, kana da daman ka je ga kowa, ka karɓe makaman shi, ka kashe shi, ka kore dukiyar shi idan ma har ya hana zama lafiya. To don me kake ma isar da wani saƙo wanda ba shi ne ba? Ka yi haƙuri mana da Allah. Wannan kana wahala ne kawai wallahi. Kana wahala ne. To ka faɗi ka ce mu 'yan ta'adda ne kaza kaza. Kamin a san ka a Najeriya, kamin a san ka, ka san akwai na gaba gare ka fa. Ka sani akwai su.
Kame a san ka a duniya ma kai menene kai, kai banda ma zalunci da cin amana da ka yi, me ka yi? Ba wanda ka wa na taimako, babu shi. Ka dai gina gidan mata, ka ci matan mutane, ka kashe iyayen mutane, ka kore dukiyar mutane. Wannan tabban ne. To, kuma yanzu za ka zo kana wani jaye-jayen banza. Eh, ka yi haƙuri mana, mu ba za ka iya da mu ba, wallahi ba za ka iya da mu.